Ya kuma ma baya albarka. Ya arziki cika da imani. Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa qalat al yahud, kaji rikicin cikin gida, abun koyi ya fito fili. Ka san ba da wani na gaya maka wa qalu lan yadkhul al jannata illa man kana hudan aw nasara, cewa Yahudu bai yadda ba Kirista zai je aljanna ba, Kiristoci ba su yadda Yahudawa za su tafi aljanna ba. Kowa na kafurta juna, kowa ya yi maganarsa individually, ma'ana a ɓangarensa zaman kansa, sai Allah ya haɗa hancin maganar waje guda saboda maganar ta yi kama da juna. To amma menene haƙiƙanin abin da ke tsakaninsu na rashin fahimta? Gashi na Allah ya gaya maka. Wa qalat al yahud, Yahudawa sun ce laysatin nasara ala shay'in, Kiristoci ƙaryar banza suke, ba wani addini da suke in banda kiɗa da rawa, kawai kaɗe kaɗe ne da raye-raye. Wa qalatin nasara, Kiristoci suka ce laysatil yahudu ala shay'in, Yahudawa ƙaryar banza suke, ba su addinin komai in banda ƙaryar iska, ƙaryar wofi ne kawai. To sai ka kalli wannan magana da ta kai ta komo tsakanin Yahudawa da Kiristoci. Yahudu sun ce Kiristoci ƙarya suke, ba addini suke ba. Kiristoci sun ce Yahudawa ƙarya suke, ba addini suke ba. Sai ka auna ta akan firak na addini da ke ban ƙasa a yau. Sai ka auna shin wani addini ne, kowace ƙungiya ce ta yadda da ‘yar uwarta cewa addini take. Tambaya nake, ba kama suna, amma ka dai san sunan ƙungiyoyin addinin nan. Shin wace ƙungiya ce ta yarda ‘yar uwarta tana kan hanya madaidaiciya, kuma in ta cika akan haka za ta tafi aljanna? Dan wani ƙungiya ne ya yarda idan dan wancan ƙungiyar in ya cika Allah ya ji kanshi da rahama ya yafe kurakuran zai kai shi aljanna, kuma tsakanin shi da Allah? Akwai? To me yasa muka rabu akan hakan? Me yasa muka yi koyi da Yahudu? Yahudawa da Kiristoci suna zargin junansu. Yahudu na kallon Kiristoci a matsayin arna, Kiristoci na kallon Yahudawa a matsayin arna. Allah ke ce maka wa hum yatluna alkitab, tare da cewa kowanne daga cikin su na karanta littafi. Yahudawa akwai Attaura hannunsu kuma daga Allah take. Nasara Kiristoci akwai Injila hannunsu kuma daga Allah ne. Ta yaya kuma za su kafurta junansu? To ka ɗauka su littafin nasu ma ba ɗaya ba ne. Yahudu suna kallon Attaura ne nasu, Kiristoci na kallon Injila ce tasu. To mu kuma musulmi wanne ne namu? Ƙur'ani. Ba wanda ya isa ya kore wani daga Ƙur'ani nan, amma a hakan wannan na kallon wannan matsayin kafiri. Shi yasa har kullum yan uwa ina so in ƙara jaddadawa, ni wannan mahangata kenan, wannan matafiyata kenan, wannan fahimta ta kenan. Kafurta junanmu da muke ba zai kai mu ga gaci ba, ba shine babu nasara ba, ba ita bace mafitanmu ba, kuma wannan bace matsalar mu. Matsalar mu shine mu zo mu fahimci wane ne abokin gabar mu na asali, mu yi ƙoƙarin magance matsalar mu ta wajen gida. Cikin gida ku zo ku bauta wa Allah, muna so kuma masu addini mu ɗaya ne, musulunci ne. Babu dalilin da zan cewa na ba ruwan ba shi ba Allah, ina ruwa na, ni na halice shi ne yake wa bautar. Kai baka dalili zaka ce wane in ya bauta wa Allah inda yake ba zai samu Allah ba, ina ruwanka, kai yake wa Allah. Ya sa muna fahimta wannan karatu, Allah ya sa kuma muna ganewa. Wanda abin da zai baka mamaki ya baka takaici, ɓangarancin addini na gama gari, bayan gama garin kowa ya ja nashi ƙungiyar, wannan ƙungiyar da nashi, wannan ƙungiyar da nashi, wannan ƙungiyar da kowa kuma na kallon wancan a matsayin fandarare. To in kuma an zo a cikin ƙungiyar ma a cikin gida nan ma babu cikakken aminci, babu cikakkiyar yarda, babu cikakkiyar amincewa da juna. Wai kuma cewa muke muna wa Allah, anya da gaske Allah nan ake ma addini nan? Shi da addinin Allah ɗaya ne, musulunci, musulunci, musulunci. Inna dina inda Allahi al-Islam. Ƴan uwa mu ji tsoron Allah, musamman iyaye na malamai. Ku ji tsoron Allah ran da Allah zai tsayar da ku gabansa ya tambaye ku don me kuka kira al'umma zuwa ga ɓangaren ƙungiyar ku ba addinin da na aiko ku akai ba. Wanda ita ce babbar damuwa, wanda shine firgicin da tashin hankalin.
Wallahi duk wanda ya kira al'umma zuwa ga ƙungiyarsa ba addinin Allah ba, ya taɓe kowaye. Idan za ka kira al'umma, ka kira su zuwa ga musulunci. Shi yasa ni banda wata aƙida ƙwara ɗaya da zan kira ka akan ta wacce ta wuce musulunci. Aqidatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aqida ta cewa Allah shi kadai, manzon Allah shi kadai, alqur'ani shi kadai. Wannan ita ce aqidar. Banda wani ɓangaren da yake ninawa ba ni da shi, ban san sa ba. Kuma a kowane ɓangare kake, inda ka yarda da la ilaha illallah, ka yarda Muhammadur Rasulullah, ka yarda da alqur'ani littafin Allah ne, to kuma ina kallon ka matsayin musulmi. Ayyuka kuma da kake aikata wani asha, to ni ma ina aikata bakin nawa gwargwado, bakin gwargwadon nawa. In je in ji da nawa sharrin, kai ma ka je ka ji da naka sharrin, mu yi ta juna fatan alkhairi. Allah shi mana afuwa ya gafi mana kurakuran mu. Ba wanda baya aikata ba daidai ba. Idan kuma akwai wanda yake shafaffe da mai wanda baya ma Allah ya laifi, daga hannunsa. Allah amsa addu'a tare da mai yin ta. Allah ya sa muna fahimta. Ni ban san wani bangaranci ba. A'a, in dai kai musulmi ne ina yin ka. Amma kai kirista ne, wallahi summa tallahi ba na son ka a addini, ba na ƙaunar ka a addini, ba na fatan ko ranar kiyama Allah ya haɗa ni da kai. Amma a ƙasa Allah ya haɗa mu, mu yi hulɗa, mu yi mu'amala ta kasuwa. Abinda ba ni da shi in je in siya wajen ka, abinda ba ka da shi ka zo ka siya wajena. Amma ranar kiyama kowa ya kama hanyarsa. Wannan ne ita ce mahangata, wannan ita ce fahimtata, wannan kuma ni shine ƙoƙarin da nake ƙoƙarin yi. Ba ni kaɗai ba, akwai yan uwa da yawa da suke da irin wannan fahimtar cewa al'umma mu zo mu haɗu waje guda. Abinda Allah ke ce da mu shine wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah baki ɗaya, kar ku rarraba, kar ku rarraba. Ku yi riko da hanyar Allah, da igiyar Allah baki ɗaya, kar ku rarraba. Lokacin da kake kallon wancan matsayin kafiri, ban ga yaya za ka iya kira shi ya zo ya yarda da kai ba, tare da cewa kila ya fara sallah kafin kai ka fara, amma kuma ka ce da shi kafiri. Anya kana so ya aminta da kai? Anya so kana so ya yarda da kai kuwa? Ni fa ban ga maslaha ba ga kafirta juna. Wallahi ba mafita, ba mafita. Ko kirista in ka fahimci shi, an kace da shi an ne, ana samun matsala, to ka ce da shi, ka daina ce mashi an ne. Ka daina ce mashi an ne, sai ka ce mashi kirista. Ka gane ai? Babu dalilin rabuwar nan yan uwa. Ko da maganar da aka yi shine Yahudawa sun kasu kaso 72, Kiristoci sun kasu kaso 73. Ko in ce Yahudawa sun kasu kaso 71, Yahudu 71, Kiristoci 72. Ita kuma wannan al'umma za ta kasu kaso 73. Aka ce kulluha fi me? Kulluha fil janna illa wahida. A'a, ku kuka ce la, akwai wannan ruwayar. Eh mana, ka kalle ni sosai ma. Akwai ruwayar cewa kulluha fil janna illa wahida. Ma'ana wannan al'umma za ta kasu kaso 33 na 73, dukkanin 72 'yan aljanna ne, kaso ɗaya ne kawai zai je aljanna ba. Akwai ruwayar da ta zo da haka, duk da ita wannan ruwayar an raunana ta. An raunana ta, an ce tana da rauni matuƙa, ba ta da inganci. Waɗanda suka ruwaice ta ba su da kamala, ba su da adala. Akwai suwane suwane suwane, su kuma ire-iren su ba a karɓar maganar su. Cewa kulluha fil jannati illa wahida ba haka ba ne. A'a, yadda lafazin yake, ruwaya da aka inganta shine kulluha fin nar illa wahida, dukkanin kaso 72 suna wuta, kaso ɗaya ne kawai zai tafi aljanna. To wane ne kaso ɗayan? Nan matsalar take. Wane ne kaso ɗayan? Idan kana neman ka tsira, to ka yadda kaso ɗaya ne shine musulmi. Idan kuma ka ce a'a, ɗan ƙungiyar ka ne, sai mu ce wace ƙungiyar?
Ɗan fatin ka ne wani fatin? Ɗan ɓangaren ka ne wane? Ma'ana alaihi yawma ashabi. Shine abin da ni nake kansa da ni da sahabbaina. Tambaya, daga cikin ƙungiyoyin da ke ansa sunansu a ƙungiya ta addini a yau, wace ƙungiya ce ke da rijista zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu ko? To wani addini ke da rijista zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga wajen Allah? Shine musulunci. Musulunci shine kadai musulunci. To ƴan uwa, mu yadda cewa musuluncin nan ba mu da abin da ya wuce mana musulunci. Mu yadda da junanmu a matsayin musulmi. Wancan da ke wancan fahimtar, ƙyale shi ya je bauta ma Allah yadda ya gane. Wancan ka ƙyale shi ya je bauta ma Allah yadda ya gane. Wancan ka kowa dai a yi fatan dace. Abin da muke fata shine zina da ake samu ɓangaren kaza a bari, sata da ake samu ɓangare kaza a bari, luwaɗi da ake samu ɓangare kaza a bari, maɗugo da ake samu ɓangare kaza a bari, don babu ɓangarorin da ba sa zina, ba ɓangarorin da ba sa sata, ba ɓangarorin da ba sa luwaɗi, ba ɓangarorin da ba sa maɗugo. Wannan ita ce matsalar mu, ita ce damuwar mu. Allah sa muna fahimta, Allah sa muna ganewa. A zo a haɗu a kalli musuluncin nan. Inna dina inda Allahi al-islam. Addini karɓaɓɓen addini a wajen Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini, wani addini na musulunci na daban wanda ba musulunci ba, ya bauta wa Allah a ciki ba musulunci ba, Allah shi Allah ba zai karɓa masa ba.
Haka yake.
Ba ruwanmu da ɓangaranci mai ɓangaranci, ba ruwanmu da sashen mai sashi, ba ruwanmu da gefen mai gefe, ba ruwanmu da ƙungiyar mai ƙungiya. Inda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muna kallon sa matsayin musulmi. Laifin da yake wa Allah, Allah ya karɓo uzurin sa, ya masa afuwa, ya sa ya bari. Mu ma wanda muke ma Allah, Allah ka sa mu tuba mu bari, Allah ka yafe mana. Ba wanda baya laifin nan, yan uwa.
Haka yake.
To amma abin da yake damuna shine yadda muka sama kan mu san kai. In dai mutum na ƙungiyar ka, in zai cinye matan garin nan duka, to mutumin kirki ne. Idan dai mutum zai yi wata siffa da kai ka siffantu da ita, idan zai shanye giyar garin nan duka, mutumin kirki ne, ba ruwanka. Amma wallahi idan mutum zai kwana yana sallah a masallaci, ya kwana ya wuni yana sallah a masallaci, in dai ba ƙungiyar ka yake ba ka yin sa, wannan ba adalci ba ne, wannan ba addini ba ne. Addinin mu bai koya mana ɓangaranci ba. Babu wani dalili za mu zo mu yi ta faɗa. Kuma wallahi ni ina kallon laifin ma hada laifin shi su mabiyan. Tsakani da Allah, duk malaman da take gwada kan al'umma in sun haɗu Saudiya, kana gane bambancin su? Tambaya nake, kana gane bambancin su? A Saudiya haɗuwa suke waje guda, su yi gaisuwa iri ɗaya, a ziyarci juna, a yi mu'amala da juna, sai kuma an dawo Katsina ko an dawo Najeriya, wannan ce ma wannan kafiri, wannan ce ma wannan ba wahabi, wannan ce da wannan mushriki. Tare da cewa in an je can haɗewa ake waje guda. Ƴan uwa mabiya, ji tsoron Allah. Ƴan uwa mabiya, a gane inda matsalar da take, mu zo mu yi ƙoƙarin haɗe kanmu da kanmu. Mu zo mu yi ƙoƙarin haɗe kanmu da kanmu. Mu yi ƙoƙarin fahimtar junanmu, kar mu yi koyi da Yahudu. Nan dai Allah ya ga maka ƙarara, wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitaba. Wanda da an tashi buga misali akan kawo da wasu ƙungiyoyin addini ne ƙwara biyu wanda lokacin su suka bubuce. Amma yanzu a waɗannan ƙungiyoyin na addini guda biyu, su kansu rabuwar da ke cikin su Allah kaɗai sa adadin wanda ke ciki. Kuma idan ka kalli da can, in ka kalli jihar Katsina, masallacin mu ɗaya ne, masallaci ɗaya ne, ba wani ɗan kaza ko ɗan kaza ko ɗan kaza ko ɗan kaza, kowa in ya haɗu masallaci ɗaya za a haɗu a yi sallah. Wa maktalafu illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum. Ba samu saɓani ne ilimi yanzu. Sai dai wasu suka fara fita suka je Misira suka yi karatu, wasu suka fita suka je Sudan suka yi karatu, wasu suka fita suka je Chad suka yi karatu, wasu suka fita suka je Niger suka yi karatu, wasu suka fita suka je Burkina Faso suka yi karatu, wasu suka fita suka.
Ban kama sunan wata ƙasa ballantana ka ce da su wani nake. Ka gane? Wasu ma Faransa suka je suka wo karatu, suna dawa sai suka ce su wani ba su iya sallah ba. Suka ce su wani ba daidai ba suke yi, su wani kaza, sai aka samu rabuwar kai wanda da ba haka muke ba. Ilimi ya zo, maimakon ilimi ya zama dalilin haɗuwar mu, a ilimi ya zama dalilin rabuwa. Babu wani dalili, babu wani fa'ida akan hakan. Hakan ba daidai ba ne, hakan bai dace ba. ‘Yan uwa, mu ma kanmu nasiha, malamai mu ji tsoron Allah. Ɓangarancin nan na addini fa iya masallaci yake fa. Idan aka je a ƙungiyar siyasa, a fatin siyasa, a cikin APC akwai 'yan ɗariƙa, a cikin APC akwai 'yan izala, a cikin APC akwai 'yan shi'a masu ra'ayin shi'a, akwai waɗanda ke ra'ayin hakan. Babu ɗan ƙungiyar da babu a cikin ƙungiyar siyasa nan. Idan an je siyasa sai a aje addini, sai a yi siyasa. Idan kuma an zo addini sai a aje siyasa a yi addini. Anya, ai na ga kamata ya ce an shigo masallaci ne ya kamata a aje duk wani ɓangaranci. Abin da zai baka mamaki yanzu shine, ba gwamnati gare mu ba wannan jiha ta mai albarka ta Katsina. Cikin shin tambaye ka, cikin wannan gwamnati ta wannan jiha akwai ɗan ƙungiyar da babu? Akwai ɗan ɓangaren da babu? Me muke nema ciki? Kuɗi, albashi, salary. Wa ya tsara tsarin? Eh, tambayar ku nake, wa ya tsara tsarin? Yahudi ne fa, su suka tsara tsarin. Amma musulminmu da kiristanmu a ɓangaren musuluncin dukkanin ɓangarorin ƙungiyoyi, haka ɓangaren kiristocin dukkanin ƙungiyoyi an haɗu a cikin gwamnatin jihar Katsina cewa gwamnatin Katsina ta ɗan Katsina ce. An kuma yadda a bauta ma gwamnatin jihar Katsina don tana da albashin da za ta bayar. Amma ba mu yadda mu bautata ma Allah da ya yi musulunci ba. Muna kallon cewa a ɗan ƙungiya kaza in ya shigo masallaci kaza ya sallah bai ma da sallah. Wai wani irin tunani gare mu? Duniya ita za ta iya haɗa mu, amma lahira ba ta haɗa mu. Kuɗi su za su iya haɗa kanmu, amma addini bai haɗa kanmu. Duk waɗannan malaman da kake gani, da zaran an ka gwamnati ta shirya wani shiri ta ce tana gayyatar malamai ta kowane ɓangare, za ka ga kowa ya zo, ba wanda za a bari baya. Shi yasa na daga wani aiki da wannan gwamnatin ta wannan jihar ta yi, wanda ake yi duk ranar 1 ga watan Agusta, wanda aka yi da wani Agusta da ya gabata, da aka ce zan yi jawabi, na ce to alhamdulillah, wannan gwamnati Allah ya saka masa da alheri, shi kan wannan gwamnati Allah ya saka masa da alkhairi, da har ya iya haɗa kan al'umma masu fahimta daban-daban, ya haɗa mu kan wata fahimta guda ɗaya, mu zo mu ma Katsina da ƙasar mu addu'a. Na ce to ya kamata mu yi amfani da wannan damar da muka haɗu ɓangarori daban-daban, muka haɗu don ci gaban jihar Katsina, to mu haɗu wannan ɓangarorin daban-daban don ci gaban addinin musulunci. Abin da ya kamata kenan. Abin da ya kamata kenan. Dan an raba an ce suwa ne ga ɓangaren su, suwa ne ga nasu, suwa ne ga nasu, suwa ne ga nasu, suwa ne ga nasu. Kaso 5 aka haɗa. Ya ce to tun daga kaso 5 ya haɗu kuma kowa da wakilan shi, ya kamata alal aƙalli tunda wannan rayuwa ce ta duniya ta haɗa mu, ya kamata mu haɗu a harkar lahira, mu haɗu a harkar addini. Wannan ita ce matsalar mu. Za ka samu wani ya fi son Kirista akan musulmi, wani ma ya ce gwamma Kirista da ɗan ƙungiya kaza. Mun zama tamkar Yahudu ke.
Da nasara mun yi koyi da su. Wa qalatil yahudu, mu ji magana daga wannan ayar ne ba mu ya tashi. Wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce laysatin nasara ala shay'in, kiristoci ƙarya suke, ba addini suke ba. Wa qalatin nasara, kiristoci suka ce laysatil yahudu ala shay'in, Yahudawa ƙarya suke, ba addinin komai suke ba, kawai hauragiya suke. Wa hum yatluna alkitaba, Allah ce tare da cewa dukkanin su kowa na da littafin da yake karantawa. Allah ce kai haƙuri, kazalika yadda ka ja kan nan fa qala allazina la ya'lamuna mithla qawlihim, mushrikai yan ƙungiya haka suka faɗi irin wannan magana. Mushrikai masu bautar wani Allah ba Allah, masu bautar gumaka, su ma sun ce musulmi ba zai shiga aljanna ba, kirista ba zai shiga aljanna ba, Yahudi ba zai shiga aljanna ba, su kaɗai ne ƴan aljanna. Amma dai Allahu yahkumu bainahum, Allah shine wanda zai yi hukunci tsakanin bayi yawmal qiyama, ran da qiyama za ta tsayu, bima kanu fihi yakhtalifun, a cikin abin da suke saba ma junan su akai. Ɗan uwa, mu ji tsoron Allah, kada sabanin mu ya raba mu da addini, kada sabanin mu ya raba mu da addinin nan. Kuma har kullum ina ga mana sauƙi a addini shine addini, tsanani bai jaza komai. Duk yadda motar ka ta haɗu, duk yadda motar ka take da lafiya, duk yadda motar ka take sabuwa gadagalga kuma yalwa, lokacin da ka zo ka baka ka tsine mutum albarka ka ce zai shiga ka rage mai hanya, zai shigo? Ai tsine ma albarka ce shi ya tsinannen motar, Allah tsine mata albarka wannan motar. Idan har sai na shiga wannan motar, mun kula yi. Me yasa ya tsine motar ka albarka? Kai ka fara tsine masa albarka. Ban ga dalilin da zaka kira al'umma da zagi ba, ban ga dalilin da zaka kira al'umma da cin zarafi ba, ban ga dalilin da zaka kira al'umma da cin mutunci ba. Abinda Allah ya ce shine ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kayi kira zuwa ga tafarkin Ubangiji ka bil hikmati, ta hanyar hikima, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi wanda yake kyakkyawa. Yan uwa, babu tsanani ko tsanantawa, babu tsanani ko tsanantawa. Mu yi ma al'umma nasiha. Mai tarko bai daga kara, mai tarko bai daga kara, mai son kama akuya dole ya bi ta da soshiya ko dusa ko tsaba a dawo a ƙwarya. Ba ta yiwuwa kana tsine ma mutane kuma kana cewa su yi da kai, ba zai yiwu ne ba. Ba ta yiwuwa kana bid'antar da mutane kuma su yarda da kai. Ba ta yiwuwa kana wahabiyantar da mutane kuma su yarda da kai. Ba ta yiwuwa kana kafirta mutane kuma su yarda da kai. Ba ta yiwuwa kana rafidantar da mutane kuma su yarda da kai. Ba zai yiwu ba ne. Idan kana so su aminta da kai, sai ka yarda da musuluncin su, sai ka yarda su musulmi ne. Shi yasa wallahi ni na yarda duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ni dai nake magana a kaina, wallahi na yarda da musuluncin sa. Kuma idan ya shiga sallah gaba, wallahi zan bi shi baya.
Gaskiya ne.
Laifin da yake ma Allah, Allah ya mashi afuwa, ni ma Allah ya mana ya ma afuwa akan nawa. Ai kowa na da nashi ai. Laifi tudu ne. Kawai ka take naka ka hango na wani ne. Duk lokacin da zaka ce ma wani yayi laifi, to kai ma zaka taka naka ne ka hango nashi. Allah sa muna ganewa. Allah ta'ala ce wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah. Wane ne yafi kowa girman zalunci? Allah ce baka samun wanda yafi kowa zaluntar kansa da kansa fiye da wannan wanda ya hana masallatayen Allah an yuzkara fi hasmuhu, ya hana a ambaci sunan Allah subhanahu wataala a cikin masallacin, wa sa'a fi kharabiha, ya ma yi ƙoƙari akan rusa masallacin. Sai aka ce ita wannan ayar ta sauka ne akan Ɗaiɗus Rumi, Ɗaiɗus a Rumi kansa ta sauka. Wasu ka ce a'a, ba kan Ɗaiɗus take magana ba, tana magana ne akan Bukhta Nasr. Bukhta Nasr al-Babili shi ake magana kansa. Kuma wallahi ba ruwan Ɗaiɗus, ba ruwan Bukhta Nasr, ana magana kan kai ne, kai kai. Wallahi a yanzu daga cikin masallata akwai wanda da a ba ɗan wancan ɓangaren masallaci ya sallah, gwamma a rufe masallacin. Gwamma ma a zo da katafila a rushe.
Kai, akwai ɓangaren ma fa da rikici rikici, billahi la ilaha illa huwa, sai dai aka sa masallacin kasuwa. Da aka sa shi aka siyar, da aka rusa wurin, fili ne, ka gane, fili ne kama a gina. Aka yi ta rikici, wannan su ce su aka ba, wannan su ce su aka ba, aka yi ta rikici. Ƙarshe da rikicin ya ƙici ya ƙici ya, aka sa filin kasuwa aka siyar, sai aka raba, aka ba kowane ɓangare, suka je suka kashe kuɗin. Allah, abin da aka yi kenan. Allah ɗaya yana ga maka abin da aka yi kenan, abin da aka yi kenan. Sai aka sai flotin, wani ya siya, ya zo ya gina gida, ka gane, aka raba kuɗin, kowa ya je bashashinsa. Dama burin suke nan, buƙatar suke ne, ba su amma Allah ibada. Dan girma Allah ya tambaye ka, masallaci nawa ne a rufe yanzu haka na wannan jiha ta mu ta Katsina? Masallaci nawa ne a rufe? Menene ya jaza rufe masallacin? Rikici na addini. Wannan harƙalla ta addini, hatsaniya ta addini. Wai sai ka ga kusa ta yi kwata wai akan masallaci. Ka san abin da ya faru kenan fa a nan Tudun Matawalle, shekaru akalla guda 2 ko zuwa 3 da suka wuce. Kawai sai ga san mace ana gayyata wai sai ta yi kwata wai kan rikicin masallaci. Malam, muna zuwa, wallahi malam, abin da zai baka takaici ne, na ga duk ga sunan waɗanda duk muka sani. Lokacin shi mai girma kwamishina na 'yan sanda yana ɗan jin yadda damuwa cewa baya jin daɗin jikinsa, ya ce da Allah ya je ainihin mataimakin kwamishina ya mana shari'a. Muka je ofishin mataimakin kwamishinan 'yan sanda, muka shiga aka zauna, wai mu ake ƙara kan masallaci, mu ake ƙara kan masallaci, su ake ƙara, ga sunan kawo ƙara ku, ga sunan kuna masu wa'azi anguwa, kuna kaza, kuna kaza, kuna kaza. Ci ikon Allah. Na kalla na ce to, wannan ya tashi yayi caccaka, yayi caccaka, wannan ya tashi yayi wulakanci, yayi wulakanci, wannan ya tashi yayi rashin mutuncinsa. Aka zo kai gaba ka ce, malam, me zaka ce? Na ce to, ni abin da zan ce guda ɗaya ne kawai, zan ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ce akan me za ka ma Allah godiya? Ya ce ni godiya da nake ma Allah da Allah ya hukunta cewa wannan kujerar wanda ke kanta yanzu zaune ba Kirista ba ne. Kamar ya ce ƙwarai kuwa, ai kujera ce ta kowa, Kirista zai iya hawanta, musulmi zai iya hawanta. Idan da bisa kaddarawa Kirista ne ke kan wannan kujerar, mu kuma musulmi muna rikicin masallaci, gashi an kawo karan mu a gaban Kirista, sai ya karɓi masallaci ya ce a basu wani, me zai yi? Sai ya ce a rufe masallacin. Sai na ce wannan ita ce godiyar da nake ma Allah subhanahu wataala na farko kenan. Na ce abu na biyu kuma, na ce matsalar mu ba ranka ne da matsalar mu ba ta nan wurin bace, babu bare ko bako daga cikin wannan. Malam wane ne, na san shi, malam wane ne, wannan kuma malam wane ne, wannan kuma malam wane ne, wane ka gan shi nan aski ni shi ke ma aski. Ƙarshen aminci kenan, ƙarshen aminci ka bai mutum kan kai maka aski. Ƙwarai kuwa, shi wanda ke ma aski ya sani in ya ji karatu zai gane ranar, zai kuma tuna ranar. Na ce ƙarshen aminci wannan shi ke ma aski, wannan shi ne kaza. Na ce matsalar mu ba ta nan ba ce, matsalar mu ta gida ce, mu je mu zauna, tunda matsalar ba baki ba ne, inda baki ne ba mu san ko su waye ba, sai wani ya zo ya mana hukunci. Amma tunda mun gane junan mu, mu koma gida sai mu yi maslaha, sai mu gyara. Nan take wani daga cikin wanda ya ce wallahi su wallahi ya ji goshi ta yi sanyi. Ya ce sai ya ji goshi ta yi sanyi, ya ji kwaci ɗaya shi ya ma aka yi ma me ma dalilin ma zuwan shi nan, wanda kuma na yan amutun cewa sai dai a wadda za a yi. Da aka ba abin ta lalama, da aka ba abin ta ruwan sanyi, an dawo an ci gaba da sallah masallacin. Karatun ma da suke cewa kaza kaza, an dawo an ci gaba da karatun. Da nike jin bai wuci sati 2 da wuce ba, na je ta'aziyya can Tudun Matawalle, na ji sautin Karatu. Na ce, wai karatun da aka ce, eh, to ai tun masallacin abin da ya ce, masha Allah, bari in leƙa kuwa. Na yi ba saja, na yi sa a lokacin na zo babu wuta. Na lallaba ne su musu mu je can bayan masallaci na zauna. Ana ta karatu malam, ana ta kwami, ana ta kwami. Malam, banu Isra'ila suka tashi yin tsaye aka mai wuta. Wala wala ana mai wuta sai ga ni can a jikin bangon masallaci. Ah, malam mai karatu da ɗaya kai kalle ne ce, ah, inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi. Wai malami, ashe malami ya kawo ziyara, subhanallah. To ai duk abu ya daburce malam. Wallahi ƙarshe dole abu ya abu da aka ce to zo in ce wani abu. Na ce to ya na iya. Na daga abin da na ja hankalin al'umma cewa ina kira ga mutanen anguwan nan ba mun zo don mutum mutuncin su ba ne. Farko sai da na fara ma masu wa'azin jan hankali cewa dan girman Allah amanar mu ne ku a wannan anguwar. Ku zama jakadu, ku yi wa'azi da hikima, ku isar da saƙon yadda ya dace. Sannan na kira al'ummar mutanen gari cewa mu ɗin ba abokan gaba ba ne, ba mun fi kowa ba, a'a mu ɗin muna so mu gyara abin da ya ɓaci tsakaninmu ne. Abin da faɗa kenan a wannan ranar. Aƙalla na ɗan yi karatu wanda bai wuci minti 25 zuwa 30 ba. Sannan muka yi addu'a muka tashi. ‘Yan uwa, don girman Allah, mu gane inda ke mana ciwo, mu gane damuwar mu, mu gyara damuwar mu. Wannan shine mafita a gare mu. Wannan hatsaniyar, wannan rikicin, wannan kace na ce ɗin nan, wannan kayya kayya ɗin nan ba za ta fushe mu ba. Ana rufe masallaci haka kawai saboda son zuciya. Ana rufe masallaci haka kawai saboda bakin ciki. Ana rufe masallaci haka kawai saboda hasada. Sannan idan bera na da sata, ita ma dodo na da nata warin. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, wasu daga cikin masu wa'azi in ka je ka saurari wa'azin da suke zaka ce anya anya wa'azin na akari lafiya kuwa. Saboda in ka ji an bantalo wani ruwan, wallahi August ma ko August ba ta iya wannan ruwan. Allah ne ke ga maka wannan. ‘Yan uwa addu'atu, ‘yan uwa adda'iya, ‘yan uwa masu wa'azi, a ji tsoron Allah. Ku jakadu ne na Allah a ban ƙasar Allah subhanahu wataala. Ku jakadu ne na Allah a ban ƙasar Allah subhanahu wataala. Idan ba ku zama nagari ba, wane ne zai zama nagari? Idan kun zama masu zage-zage da tsine-tsine, to wane ne zai zama mutumin kirki? Idan bakin ku ya zama bai da tsarki, wani baki ne za a samu tsarki a cikinsa? Idan bakin malami bai kau daga ashariya ba, idan bakin malami bai kau da tsinuwa ba, idan bakin malami bai kau daga zagi ba da kafurta al'umma, bakin wane ne za a samu musulunci da imani da nutsuwa? Dan girman Allah ɗan uwa, a tsarkake kalamai, a tsarkake maganganu, a tsarkake wa'azi, a tsarkake karantarwa, a tsarkake niyya, a yi dan Allah. Allah ka mu ikon yin haka. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ba bukuta nasar ba, ba ɗaiɗus ba, a'a dukkanin wanda ya yi sila aka rufe masallaci kuma ya yi ƙoƙarin rusa masallacin, Allah ce to ire-iren waɗannan ba su iya shiga masallaci sai a tsorace. Lahum fid dunya khizy. Allah ce kaskanci ya tabbata a gare su tun daga nan gidan duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim. Kuma ranar lahira Allah ce suna da azaba wacce take mai girma gaske gaske. Allah ta mana tsari. Allah ta'ala ce walillahi al-mashriqu wal maghrib. Mu kula. Ka san akwai wani babi da kula cewa idan ka zo za ka yi sallah sai ka rasa ina kibla take, to ka kintaci inda kake tunanin nan ne kibla din, ka kalle shi ka yi raka ɗaya, sai ka juya damanka ka yi ɗaya, sai ka juya hagunka ka yi ɗaya, ka juya ko ina ka yi ɗaya ɗaya, ka raba kenan. Ko ina ka yi ɗaya. To wannan ba daidai ba ne, ba haka kuma ake buƙata ba. Menene ake buƙata? Abin da ake buƙata shine ka samu yaƙini cewa nan ne, nan ne. Ka dace ko baka dace ba, ka wa Allah, Allah shine mai karɓa, zai karɓa. Kana kan mota, lokacin sallah yayi, ka kintata ka yi sallar ka a duk inda kake. Lokacin sallah yayi, kar ka bari sallah ta wuce.
Kana kan abin hawa, lokacin sallah yayi, to karkace lokacin sallah kaza kaza, yanzu ana kaza. A mota ka ta kalli kudu, kintata ka kalli kudu ka yi sallah. A arewa ta kalla, ka kalla ka yi sallah. A kai kusa mata kalla. Kashe kike. Walillahi al-mashriq wal maghrib. Allah ce gabaci da yammaci duka na Allah ne. Wanda ce to mana yaya za a yi da alwala? To ai wannan kuma wani babi ne na daban. Kuma ka san shi karatun fahimta fahimta ne. Mu irin fahimtar da aka ɗora mu aka yi na karatunmu shine dukkanin abin da ya tsiro daga gaban ƙasar nan sunan shi ƙasa. Kuma in an ba shi tsawon lokaci zai zama ƙasar. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Duk abin da ke ban ƙasar nan ƙasa ne. Lokacin sallah yayi, eh, kana cikin jirgin sama, eh, da kusan ɗin jirgin ai daga ƙasa ne, ka yi taimama. Yanzu gabas muka kalla ko yamma ko kudu ko arewa, oho, ka yi sallah wa Allah subhanahu wataala, kar ka bari lokacin sallar ya wuce. Ita sallah, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sallah ga mu'mini tana da time, tana da lokaci, baya bari ta wuce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mara lafiya.
Mu wanda ita ce fahimtar mu, ba sai ƙasa ba. A duk abin da ke ban ƙasa sunansa ƙasa. Ba sai dutse ba, duk abin da ke ban ƙasa sunansa ƙasa. Kana cikin jirgin sama, ka yi taimama ka yi sallah. Kana cikin mota, ka yi taimama ka yi sallah. Musamman yanzu in ka tsaya sallan ma wani wuri yanki da naku za su yi gaba da kai. To ɗaura taimama ka ɗan uwa, ka buga sallar ka. Amma ba ta yiwa kuma kai ne malam direba, kai ne malam asayiku, kai ke jan mota, kuma sannan ka riƙa zabga taimama kuma a hanyar da take Katsina zuwa Kano. Ka kula, Katsina zuwa Kano, ina matsala take a nan? Ba matsala, babu mushkila a nan. A matsayinka na direba to dole ka tsaya lokacin sallah a yi sallah. Amma kai jan ka ake, fasinja ne kai, ba da kayya. Tun daga Dawanau za ka ga lokacin sallah ya ce za a yi sallah, ce a bari mu je lambun Garban Bici. In aka zo lambun Garban Bici a ce ku bari mu karasa gidan mutum ɗaya. Za ka je gidan mutum ɗaya ko ce a ce bari a karasa Kankiya. Za ka zo Kankiya ce da Allah bari akwai ma'ainihin akwai masallaci na nan bakin caranci, akwai ruwa da komai, ƙarya ke ba. To saboda Allah kai tun daga Dawanau sai ka yi ta dakon sallan, kai kana da yaƙinin za ka ma zo lambun Garban Bici ma, kana da yaƙinin za ka zo? Alaji ko Gwamai kana da yaƙinin za ka zo? Wannan garin da ake ce ma kwa, kana da tabbacin za ka zo nan alaji? Kana da garanti? In kuma mu daina wasa da sallah, kar mu yi wasa da sallah, Allah zai tambaye mu akan ta.
Allah saka da alkhairi.
Wa menene walillahi mashriq wal maghrib? Allah ya ce gabas da yamma duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, a duk inda aka juye da ku, fa thamma wajhullah, a nan din za ku samu yardar Allah. Akwai yardar Allah a nan. In ka kasa gane ina ne gabas ɗin ka, zaɓi inda kake ganin nan ne kai sallah ka guda huɗu duka a nan. Idan ka ƙare sallah wani ya zo ce maka Allah ga wata ma ɗaya ba nan ba ne gabas ɗin, ka ce to shikenan a tare gaba. Ka gama wani a tare gaba. Ina ne? Nan ne, to shikenan Allah ya kai mu la'asar. Amma wani an riga an gama, Allah ne ma kuma na san na ina tabbacin ya karɓa. Kai kuma a matsayinka na kai, idan ka ga mutum na sallah ya kalli kibla ba da ba daidai ba, komai saurin da kake ka dakatar da saurinka, ka zo ka kama kafaɗarsa ka juya shi kan daidai. Kai kuma na san ka da taurin kai. Ka a kama ka so ana so a juya ka ka dinga kai mutum kula. Alaji ka bata wani dinka ka zo wallahi ba kowa ina gaba ko ba ko mamaki ba Allah. To mutanenmu da tsabar gardama, wanda wani Sallan nan fa ba fa da ka ake yin ta ba, koyo ake fa. Wani fa kiri-kiri zai zo sahun sallah, zai zo ya iske ka fara sallah, wai zai bi ka sallah, wai zai tsaya a hagunka. Ina zai tsaya? A hagu. Wai idan ka so ka mero shi dama, sai ya ki yadda. Sai ya ce ai duk sallah sallah ce, ai duk sallah sallah ce, wa ya ce ka bi ni sallah? Idan har ka yadda za ka bi ni sallah, to dolen dolen ka ka dawo dama na.
Gaskiya ne.
Mu kula da wannan 'yan uwa, mu gane wannan. Duk lokacin da ka zo za ka bi mutum sallah, to a ƙa'ida kai da ka zo ka kalli ina damarsa take, a damarsa za ka tsaya. Aka yi shiru. Mun fahimci abin da ke faruwa shine akwai iskali, akwai rudu. Shi wanda ya zo ya iske mutum biyu na sallah, a ƙa'ida ta shari'a ya san cewa liman shi ke hagu, mamu shi ke dama. Idan akwai space a gaba, wa zai tura? Liman za a tura. Kaga ya kalli na hagu ya tura liman. Idan kuma ya kula babu space a gaba sai baya, wa zai jawo? Mamu zai jawo. Ka fahimci abun? To kai a matsayinka na mamu sai ka zo ka tsaya hagu, ana tunanin kai ne liman, ashe kai ne ladan. Ka gane ai? Sai aka zo ana so a tura ka kai gaba, kuma ka cije. Wai so ake a tura ka gaba saboda mai ka yi gaba, shi ka bashi dama ya tsaya, kai kuma ka cije wa na wai kai jan ka ake, ba kake ja ba. To ashe tun farko kai ka ba da matsala. Allah ya samu fahimci abun. Kai ka ba da matsala. Idan ka tsaya bisa tsarin da ya dace, wanda ya sa abin da ya shigo zai duba ya ga wake dama wake hagu. Wannan na dama gaba ne, to shi za a taɓa shi gaba. A babu inda za a yi gaba, to wake hagu? Liman shi ke hagu, sai a jawo shi baya. A ba ladan mamu ke dama, shi a jawo shi baya. Liman ke hagu, sai a tura shi gaba. Kun fahimci abin ai? To amma kun zo kun rikita abin. Wani inda mutum ya ga dama ya tsaya, an gaya maka haka ake yi? Ko hawan mota inda ka ga dama kake hawa? Inda duk inda ka ga dama a mota ka zo ka hau, ka zo ka zo inda direba ke zama ka gani. Ashe kowa na da wurinsa. ‘Yan uwa, idan za mu gyara, mu gyara. Daga yau idan ka zo za ka bi mutum sallah, to ka sa ido ka kula da kyau. Ka gane ina dama sannan za ka tsaya. Da in ta ɓaci a san yadda za a gyara. Ka gane? Dan sallar liman da za ta iya ɓaci, kai kuma ka san yadda za ka shirya taka. Allah sa muna fahimta. Allah sa muna ganewa. Wannan faɗakarwa ce, wannan nasiha ce, wannan tunatarwa ne. Na san ƴan uwa akwai gardama, wallahi akwai mai gardama tsiya. Wani zai zo ya bi sallar a nan gefen, ayi ayi a dawo da shi ne ya ƙi dawowa. In an gama a ce za a masa nasiha, ya ce za a yi bala'i. To sai ka gaya min inda aka ce in tsaya a dama. Kai kuma idan wannan aka ce za a yi, dandana za a ƙure ka yi. Allah sa muna ganewa. Ƴan uwa, addini nan koyo ne da koyarwa, karatu ne da karantarwa, sallan nan aiki ne. Musa ido kan magabatanmu ya suka yi. Idan ka zo za ka bi sallah, to ga inda ake yi, ga inda ake yi, ga inda ake yi. Idan Allah ya sa masha Allah tabarakallah, kun zama ku uku, kaga liman na gaba, ku kuma kuna ina? Kuna baya. Ita kanta bayan ma fa a bisa tsari ba tsakiya ake tsayawa tsakiya ba. A bisa tsari. Ita har kullum ko shi har kullum musulunci dama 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 yake kallo. Ashabul maimanati ma ashabul maimana, Allah ka samu zama daga ciki. Ashabul yamin ma ashabul yamin, Allah ka samu zama daga ciki. Har kullum a musulunci dama ake kallo, ba a kallon hagu. Har kullum musulunci dama ake kallo, ba a kallon hagu. Ba kuma a fara ambatan hagu sai an ambaci dama. To shi kan shi sahun idan kun sa liman ɗin gaba ba tsakiya kuke sa shi ba. Ana buƙatar ku dawo daga Ta tsakiyar kafaɗarsa ta dama, daga nan za ku ɗauka. Ku yi can sai sahun ya cika, sana zuwa a ɗauki kafaɗarsa ta hagu sana a cika ta haka. Sai dama ta cika sana ba hagu. Sannan idan da za ka zo ka iske sahun gaba ya cika cuk, kai a matsayinka da ka zo ina za ka tsaya? Ba za ka duba inda ya maka daidai ba, ba dama za ka ɗauko ba, za ka zo tsakiyar santan liman ta ɓangaren daman sannan za ka tsaya. Duk wanda ya zo ya dasa nan shi ma a cika dama, in an zo sannan a dasa a cika hagu. Har kullum dama ake kallo, dama, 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 dama. Allah ka tabbatar da mu a daman nan. Allah kar ka samu a hagu. In kuma kai ka ce kai dan hagu ne, je ka yi ta hagunka. Mun dai gaya maka hagu, mun kuma gaya maka dama. Ka gane ka gane, in ba ka gane ma dai ka gane. Wallahi karatun da na rantse maka da Allah ba wanda bai gane ba. Sai dai son zuciya. Shi yasa nace in ka gane ka gane, in ma baka gane ba wallahi ka gane. Sai dai wani abu. Fa ina ma tuwallu fa thamma wajhullah, inda duk inda aka juyar da ku Allah ce za ku sami yardar Allah nan. Inna Allah wasi'un alim. Hakika Allah mai yalwa ne kuma masani, ya sa abin da kowa ke aikata. Allah ka samu aikata daidai. Sadaqallahu alazim.